Ɗaliban da suka kubuto daga hannun 'yan bindiga bayan sace su da aka yi a makaranta a jihar Kaduna. Wanda kuma ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya kan yadda aka zo aka sace su har cikin makaranta, kusan aƙalla ɗaya kusan su 300. Kazalika ya yi bayani dalla-dalla kan hanyar da suka bi da irin ƙalubalen da suka fuskanta akan hanya da kuma yadda ya samu kubuta daga hannun nasu, da ma yadda ya dawo gida, wanda ya bayyana dalla-dalla a zantawarsa da kafar BBC bayan dawowarsa gida.
Misalin 8 saura muna cikin makaranta, wasu sun wasu Allah isa sun ƙara su bare. Mu da ke mun zo da wuri, muna cikin aji zaune, can sai muka ga kawai mashina sun biyo titi. Da muka sun biyo titin nan kawai, ai mun ɗauka ko sojoji ne irin wanda zo su wuce irin masu mashinan nan. Ai kawai kayan mu ankara, ai sai muka barayi ne sauka mashina suke nan duk sun baibaye nan hilin ƙwallon nan. Kawai sai muka ga kawai suna ta daga bindiga sama suna harbi. Daga muka ga suna ta harbin nan, to yan ajin mu kawai gaba ɗaya sai suka watse. Duk sai aka watse, da wanda Allah ya sa suka gudu, saboda wanda kuma sun gudun an kamo su aka dawo da su aka haɗa mu dai. Daga nan can muna tafiya dai, suna kora mu kamar shanu, a gudu a gudu gudu ba da gudu gudu ba. Muna tafiya can kishi da yawa da kama mu, wasu ma tun a lokacin ma wasu mata waɗi suke saboda gajiya. To ba su taba tafiyan ba, inda su wani mata wata yi ta ma daɗewa ba ta ma je ko nan ma gehen gari ba, daga gida sai dai irin yan cikin gari haka. To muna tafiya, wasu dai kawai suna waɗi ana ɗaukan su a mashin ana sawa. Muna zuwa gurin wata babbar rafi, muka samu ruwa muka sha da muka sha. Muna tafiya, muna tafiya. Farko dai sun tara mu a wani guri, jirgi ya zo na ta zagaya mu, yana ta zagaya mu. Sai suka ce cikin mu akwai mai waya. Sai muka ce, nace muka ce mu wallahi mu zuwa da makaranta, tunda ada malamin mu guda ɗaya dama su biska da zuwa ɗaya ya sha shi ɗayan ne Allah bai sa sha shi ma dalilin abin da ya sa kula saboda ɗalibai ne gaskiya. Daga nan kawai sai da suka tara mu, jirgin gama zagaya mu, da ya gama zagaya mu yana wucewa suka ce mu tashi mu wuce. Muna cikin tafiya na tafiya, suka ce mu kwanta. Da muka kwanta, shi jirgin na wucewa sai muka tashi. Da muka tashi muka ce wallahi mu ishi muke so, ku taimaka ku nuna mana rayi inda mu sha ruwa saboda muna jin ishi. Daga nan suka ci kanmu da mu. Muna tafiya na tafiya, ni sai Allah ya taimaka na ga irin hakimi ruwan ƙasa irin na wandona. Muna tafiya, to abokai na dama wanda ina ce masa in dare tsayin Allah da zamu gudu ba za mu kwana nan ba insha Allah. To dan muna tafiya tafiya, ni na ga mafita, na ce to ni bari in Allah da ni sai na fita a nan gurin, saboda su ma ilanan kan sun gaji, su sun gaji sosai, abinda za su ci ma su ma kansu ba su da shi, inda abin daji suka rinka katsa da gaudi da taura shi suka rinka katsa suna ci. Muna tafiya nan kawai sai na ga haki mai ruwan ƙasa irin na wandona. Kawai ina fadawa ciki sai na ja jiki na kawo maciji, ina ja sai na shiru. Na kai awa suna tafiya suna tafiya, suka gama wucewa duka, irin tabbatar ko motsin kwaruwa ka banji a yankin. Ina fitowa kawai sai na hangi wani tsoho yana fitowa yankin da suka wuce, shi ma na ga dan girgice. Ina tambaye shi, Allah ka taimaka man ka nuna hanyar da zan fita titi ko in fita wani ƙauye dan samu ruwa in sha saboda kishi nake ji. Yace shi ma yansa kan shi yake yi. Daga nan kawai ina tafiya ina tafiya, na ratsu daji, ina tafiya ina tafiya, ina gudu, kada ta tafiya wai a hankali, gudu gudu wallahi. Sai na tafiya da naga shanu, da naga shanu wanda ma yanzu mu yankin nan kaga shanu, to gaskiya mun ba mu da shanu, sun gan kwashi mana shanu, ga shanu su yan bindiga ne. Daga nan na kauce ma shanu, ina ta gudu ina ta gudu. Daga nan dai Allah ya taimake ni na har zuwa yankin wani ƙauye, na samu ruwa na sha, na sha, na watsa ma jikina sarara. Na kai a yanzu ma ban sha wani wanda kin na sha. Na taso ina ta gudu ina ta gudu, na haɗo wani gari ana ce mai Gayan, nan kusa da mu ne. Ina zuwa na ga wani sautin yankan katako, na je gurin sa na masa bayani. Na ce Allah ina wani yanki, na ce ina yanki ina, suka ce ina yankin kusa da Kurigan, ina Gayan ne. Na gode ma Allah, ƙara gode ma Allah, ƙara gode mai. Daga nan sai na yi, suka ce ni dan gidan wani, na masa bayani. Sai wani tambayin ya ce ya muke da wani, shi sunan yana ne. Ya ce ai yayana ne. Daga nan suka ce to ai ba ni dan ma gida ne. Daga nan da yake na dan wacan suka nuna min nan dai, suka na wanka na ci abinci. Gari na wayewa kawai sai suka ɗoro na mota na fito gida.
Guda kenan daga cikin ɗaliban kamar yadda kuka ji ya bayyana, wanda idan za ku iya tunawa a makon da muka yi bankwana da shi ne ranar 7 ga watan 3 na shekarar 2024 da muke ciki. 'Yan bindiga suka yi dirar mikiya a wata firamare da sakandare da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna tare da yin awon gaba da tarin ɗalibai, inda suka kutsa da su cikin daji, ko da cewar ɗaiɗaikunsu sun sami ikon sulalewa tare da guduwa, kamar yadda kuka ji daga bakin ɗaya daga cikinsu wanda ya samu nasarar gudowa bayan an shiga daji da su. Tuni dai gwamnatin jihar Kaduna ke ci gaba da bayyana fafutukarta na ganin yadda za a kubutar da waɗannan ɗalibai, wanda kuma gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da wannan aiki na 'yan bindiga, tare da ɗaukan alwashin ceto waɗancan ɗalibai da kuma bayyana baiwa jami'an tsaron Najeriya umarni na su kubutar da su. Sai dai har kawo wannan lokaci kusan kwanaki 6 kenan babu wani motsi ko kuma rahoton wani ci gaba da aka samu game da satar ɗaliban. Face dai waɗanda suka samu nasarar guduwa daga hannunsu da suke ci gaba da bullowa ɗaya bayan ɗaya.
Inda a hannu guda kuma rahotanni suka bayyana cewar 'yan bindigar sun buƙaci a basu tiriliyoyin kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.